إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرة من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan babban masallaci na Juma'a a Jami'u Khadija Usman ko a wannan unguwa ta Hotoron Arewa cikin gari ko cikin unguwa, a gaban yan uwana masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma samari matasa maza da mata. Na farko dai ina taya ku murna da Allah madaukakin sarki ya mallaka muku wannan katafaren guri, Islamic Center, a cikin tsakiyar unguwa. Allah ya inganta muku wurin ibadar ku. Allah kuma ya sa wannan masallaci ya zama dalilin shiganmu ne gidan aljanna. Yanda masallacin nan ya yi kyau, Allah ya sa ayyukan mu su yi kyau. Kuma masu kula da masallacin, Allah ya ba su amanar kulawa da masallaci, Allah kuma ya riƙo da hannunsu. Mutanen unguwa kuma Allah ya ba ku ikon raya wannan masallaci da aka kashe masa miliyoyin kuɗi don a jiyar da ku daɗi, ku samu sallah mai kyau da ibada mai kyau da aƙida mai kyau. Na yi farin ciki ƙwarai, ban taɓa tsammanin a cikin unguwar nan haka akwai wani katafaren guri da ya samu tsari da kulawa irin wannan ba. Lokacin da Dokta ya kira ni yake mini maganar lakcar da za a yi, na ta tunani, na ce to alhamdulillah, Allah yana yin duk abin da ya ga dama. Yake bani labari masallaci ne babba, Islamic Center, jami'a da ake ta programs na addini. Wannan yana ƙara mana farin ciki wallahi da jin daɗi ƙwarai. Kuma sai ku gode wa Allah, ku zo ku ta raya shi, ku kula da shi, ku kawo iyalanku, ku kawo 'ya'yanku, kuma ku ta more wannan masallaci. Allah ya sa albarka. Malam kuma da Allah ya danƙa maka amanar wannan guri, muna fatan Allah ya taimake ka. Wannan furfura taka Allah ya sa ta zama baƙin gashi a gidan aljanna tare da mu gaba ɗaya. Sun ce na yi magana akan matasa, tarbiyyarsu da kuma al'umma. Akwai alaƙa ne akan maganar. Kawai a taƙaice abin da ake nufi, idan matasa suka gyaru, to makomar al'ummar yana yin kyau. Idan kuma aka bari matasa suka lalace, to makomar al'umma baya kyau, muni yake. Kenan ku iyaye da nake magana a kan ku da ku matasa da ke gabana, idan kun karɓi shawarwari da nasihun da za a yi muku, to wannan dalili ne na cewa insha Allahu gobenmu za ta yi kyau kuma makomarmu za ta inganta. In na ce makoma, ina nufin makoma a nan rayuwar duniya da kuma makomarmu a lahira, shi ne a gidan aljanna. A samari a cikin kowace al'umma da kuke gani su ne wato ci gaban al'umma. Haka ake ta faɗa, ana ta maimaitawa, haka abin yake kuma babu canji. Su ne rijalul mustaqbal, su ne mazajen gobe, wato a future ɗin al'umma. Su matasa su ne al'amiluna bima yajibu alaihim, masu aiki da abin da ya wajaba gare su, masu kulawa da haƙƙin Allah tun suna yara, suna matasa. Haka kuma idan sun tsufa ba za su kauce wa hanyar Allah ba. Waɗannan samari su ne masu raya garinsu, masu raya unguwarsu, masu raya al'adunsu, Kyawawa wanda ba su ci karo da addini ba, masu kulawa da tarbiyyar kansu da tarbiyyar 'yan uwansu don neman rabautar al'ummarsu, su gudu tare su tsira tare. Karamar al'umma, ɗaukakan al'umma yana tabbata ne idan matasanta suka zamanto karimai ko matasan suka zamanto maɗaukaka. Shi saurayi ba zai zamanto mutumin ƙwarai ba sai ya zama ashabu alladhi yatakhallaqu bil akhlaq al islamiyya wa yatamassaku bil kitabi was sunnah. Yana ɗabi'antuwa da ɗabi'u na musulunci, sannan kuma yana da halaye na ƙwarai na riƙo da alkitabu was sunna. Suka ce lan yadhilla man tamassaka bihima wa lan yashqa. Duk wanda ya riƙo da alƙur'ani, ya ku matasa, duk wanda ya riƙo da sunna, ya ku matasa, bai zai fa taɓa ɓata ba, kuma bai zai watse ba, bai zai zama ɗan wuta ba. Don haka al'umma tana samun nasara ne da ci gaba idan ta koya wa matasanta ilimi na alƙur'ani, ilimi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan saurayi ashabul muslimul qawi ya tashi ya mallaki kansa, ma'ana ya fi ƙarfin zuciyarsa, bai biya son zuciya ta kai shi ga halaka da taɓewa da son duniya da morewarta kuma biye-biye da aikata abubuwa na ƙazanta ba, to za ku ga wannan ya samu ruhi mai kyau, dukiyarsa za ta yi kyau, kuma zai rayu cikin ni'ima, kuma duk wanda ya raɓe shi zai rayu a cikin ni'ima. Irin samarin da muke da buƙata a yau su ne samarin da za su yi koyi da su Ali bin Abi Talib, Abdullahi bin Abbas, Usama bin Zaid, Khalid ibn Walid, Abdullahi Ibn Umar, Muhammad ibn Qasim, Allah ya yarda da su. Waɗannan da na ƙirga muku mutane shida nan su ne kullum idan ana magana akan matasa cikin sabon annabi da su ake buga misali sallallahu alaihi wasallam. Kowane ɗaya daga cikin ku ya yi ƙoƙari ya yi rayuwa irin yadda waɗannan bayan Allah suka rayu. Idan jin shekaru ne da yarinta, to waɗannan matasan sun fi ka, kuma Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su fawa, Allah kuma ya girmama su da ƙarfinsa, ya ba su imani, suka maƙale wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka yi masa biyayya, suka yi mai da'a. Yanzu dukansu gaba ɗaya suna cikin gidan aljanna, suka aikata ayyuka masu kyau. Abu na farko dai, ya ku matasa, idan kuna son ci gaba kuma rayuwarku ta inganta ta yi kyau, to ku zama kuna taimakon juna, ta'awun baina shabab. La yumkinu lil ummati an tataqaddam, al'umma ba za ta taɓa samun ci gaba ba, dole sai an samu wato takanuf, haɗuwa da ta'awun, taimakon juna da dunkulewa tsakanin matasan wannan al'umma. Tuntunin dama Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Surat Al-Imran aya ta 103, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riƙo gaba ɗayan ku bi hablillah, da igiyar Allah dukan ku. Allah ya ce kar ku rarraba. Wannan aya tana magana akan matasa da dattawa da maza da mata da musulmi gaba ɗaya. Idan kuka rarraba, kuka bari ku matasa aka raba kawukanku, aka koya muku faɗan daba, ‘yan unguwa kaza suna faɗa da ‘yan unguwa kaza, an kashe da ranku kuna tsaye amma sun kashe. Wannan faɗa da kuke gani na daba, wannan faɗa da kuke gani na unguwa da unguwa na ƙabilanci, to abu ne da yake da manufa. Abokanan gabanmu sun ga Allah ya mana arzikin yara, sun ga Allah ya mana arzikin noma da zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai su zo su ƙullo mana wani bala'i, a yi ta sa mutanen banza suna ainihin wato shiga cikin waɗannan matasa suna koya musu faɗa. Wallahi tallahi malam, idan ka ga makaman da matasanmu suke riƙe da shi yayin da suke faɗa tsakaninsu da juna, Ko filin daga aka je na jihadi iyakaci. Duk wani mugun makami da ka sani malam, wallahi yaran nan 'yan daba, 'yan kalare, 'yan area boys, 'yan faɗan unguwa da unguwa da tsallake da tsallake da ake yi, da faɗan cikin gari, tsakiyar cikin garin Kano, wallahi makaman da suke ɗauka ɗan sanda ko soja bai isa ya tunkare su ba, sai dai kawai in shi yana da bindiga. Wani jami'in tsaro ya ce, ai malam, ai ba kuma sani ba, ai yanzu ta kai ga ma an fara ba wasu bindiga. Akwai 'yan daban da aka fara ba su bindiga, an fara ganin bindigogi, ƙarar bindiga. To kaga kuna ganin kamar abun wasa ne, to wallahi akwai tashi hankali. To tunda ba ku haɗa kanku ba, to za su sa ku raba kanku, za ku yi ta yaƙar juna. Yanzu in ban da ƙabilanci da rashin addini da rashin bibiyar malamai da rashin samun tarbiyya a gari irin na Kano, musulmin gari, garin Ƙur'ani, garin sunna, garin Annabi Muhammadu, garin malamai, bayan da za a yi a duniya a ambaci Kano, a ambaci musulunci, ba a ambaci Kano ba, bai zai yi ba. Allah ya riga ya rubuta wannan abu. Amma wai a ce wai a tsakiyar birnin Kano, ƙoƙuwar Kano, yanzu bala'in da yake damun wannan garin na farko in dai a cikin gari ne shine faɗan daba. 'Yan unguwa kaza suna faɗa da 'yan kaza, 'yan Mandawari suna faɗa da 'yan kulkul, 'yan kulkul suna faɗa da 'yan gadon kaya, 'yan gadon kaya suna faɗa da 'yan tal'udu, 'yan ɗan agundi. Ji wata jahiliya. Haka kurum yara su fito da makami na fitar hankali. Malam, idan suka fito fa, duk wani mai mota kwana yake tafi gidansu. Wallahi. Da an yi shiru an zuba ido an ƙyale. Jihar da take da sojoji, ga barikokin soja muna da su a Kano, suna ina, mai suke? Jihar da take da barikoki na 'yan sanda ba ɗaya ba, tana da jami'an tsaro, amma a bar yaran nan su yi ta kashe kansu. Yanzu a shekarar nan an daɗe, wato ba a yi shekarar da ma aka kakkashe mutane a faɗan daba irin wannan shekarar ba. Ko satin da ya wuce wani wallahi yankan rago suka masa a nan garin ake. Kuma duk wannan abin da ake yi malam, babu wani tsoho mai farfara irin wannan, babu. Ba dattijo mai farfara irin wannan, ba mai shekara 80, ba mai 70. Yara ne ƙanana ɗanyu ake ribatar tunaninsu da hankalinsu. Shikenan sun kashe mu. Ba university, ɗan talaka bai isa shiga jami'a ba, ta yi tsada. Cin jarrabawa ba a iya cin jarrabawa sai da satar ansa. Kasuwa baka isa ka shiga kasuwa ba sai an maka hanya. In dako kake yi, wallahi baka isa ka shiga kasuwar Kantin Kwari ko Singa ka kama dako ba, wallahi sai an maka hanya ko dako ne. Da haka yara birjik suna nan suna zube a cikin unguwanni, ba karatu, ba zuwa masallaci, ba aikin yi, gashi sun girma suna buƙatar su ci su sha. Da haka sai a ba su tallan ƙwaya. Ƙwayar da ake sha a garin nan, ƙwaya ƙwaya da yara matasa suke sha a garin nan, wallahi ba ta lissafu ba. Idan kuna so wannan bayanin, gobe ku tafi Airport Road, ku je ofis ɗin NDLEA su gaya muku alƙalami da lissafin ƙwaya ta miliyan nawa ake sha duk wata a Kano. Za su gaya muku. Kuma abin da za ka yi mamaki, yawanci masu shan wannan ƙwayar gaba ɗaya masu sallah ne, ‘ya'yan masu sallah ne. Da haka mun makara, muna ta bacci, muna ta haihuwa. Malam Bahaushe iya ta tara ‘ya'ya, put an haifa, put an haifa, har da kunika wata nan ɗan na bin wani, amma ba mu yi tanadin yaya za mu kula da su ba. Wallahi very unfortunate. Wallahi ‘ya'ya birjik a gida, amma uban bai shirya ya zai ba su tarbiyya ba. Ya za ka iya ba wa ‘ya'yanka kariya kar su lalace da gurɓatacciyar tarbiyya ta yaran unguwa marasa tarbiyya? Idan ‘yan mata Allah ya baka, yaya za ka iya kare su? Ko kun san cewa yanzu ‘ya'yanmu musulmi yau ‘yan mata su ne suke maɗigo tsakaninsu? Wannan wayar in za ka buɗe ta, akwai group na yara ‘yan mata, mace ta nemi ‘yar uwarta mace da hotonta, ba niƙabi ba komai take sawa ba, a fili a ɗau hotonta kuma ta ajiye lambar waya, su faɗi magana ta rashin mutunci ta iskanci, kuma an san gidajensu, an san unguwanninsu, fitsara, rashin kunya, yadda ka san ba 'ya'yan kalmar shahada ba.
Wannan magana ce mai nauyi, mai muhimmanci. Kuma abin tausayi shine duk lokacin da suka bar ku, ku samari, kuka watse, ba ku haɗa kanku ba, ba ku gane abin da zai amfane ku ba, za ku yi ta faɗa ne. Haka kawai wani zai ƙirƙiro ƙabilanci, ya ce 'yan Hotoro za su yi faɗa da 'yan unguwa uku ranar kaza, da ka san ana match na ƙwallo, wallahi haka za su yi sa kuna faɗa. Saboda ba ku yi tsari ba. Malam, yara ba sa zuwa masallaci. Ko akwai masallatan ma, an danƙa su a hannun waɗanda suke kashe masallatan. Akwai masu kashe masallaci, wallahi, I'm very sorry to say. Duk masallacin da za a gina shi, ko miliyan nawa za a kashe masa, in dai ba a rinka karantar da mutane ana wayar da kan mutane ba, kashe masallaci. Za ka je masallacin ka gaba ɗaya tsofaffi ne, 'yan shekaru 70, 60 su suke sallah. Ina yaran unguwan? Saboda ba a yi abin da za a jawo su ba, ba a yi wani program ba da za a ɗau hankalinsu ba. Da haka dole ne sai mun farga daga wannan bacci. Ya ku samari, 'yan uwana matasa, kar ku yi shaye-shaye, dan shi ma mugun abu ne da zan zo ne magana akai insha Allah. Kuma kar ku bari a koya muku fitsada da reni. Kun san daga yaushe mutum yake fara koyan daba? Rena manya. Duk yaron da kaga a unguwa baya ganin girman manya na gaba da shi, to kar kai mamaki idan ka ga ka je ya buɗe wata ƙungiya ta dabanci. Na farko, baya ganin girman ubansa. To tunda bai ga girman ubansa ba, akwai wani dattijo a unguwa da zai masa fada? Sannan baya tsoron kowa. Abu na biyu, yaro zai wayi gari ɗan sanda ma baya tsoron sa. Wallahi jami'an tsaro suke gaya masu, suke ce, ai malam, ba kowace unguwa muke zuwa a garin nan ba, kuma in za mu je sai mun shirya. Dan in dai ba an ba mu damar mu yi harbi ba, to ba za mu iya da yaran nan ba. Inna lillahi wa inna. Yara ne fa za su taru suna shan ƙwaya a unguwa, amma da takuba da barandami da wuƙaƙe da adduna suna gadin ƙwayarsu. Yau ka je wannan ƙungiya ta NDLEA, ka je ka gani, da Allah ku kai mata ziyara. Wata ran ka ɗan buga mashin ɗinka kai da abokinka, ku je ku yi ziyara, ku je ku ga tarin uban makaman da suke karɓa a hannun yara samari 'ya'yanku, saboda suna shan ƙwaya, an ce kar su sha ƙwaya. Duk wanda aka turo shi ya ƙwace ƙwayar nan a hannunsu, wallahi za su iya datsa shi gida biyu. Akwai wuƙar da in aka caka maka, bi idinillahi ta'ala, kawai in dai an caka maka sai ka mutu. Duka yaran da suke sun koyi su sha ƙwayar, sannan su yi gadin ƙwayar. Sannan abun baƙin ciki a karam kalla, idan ka bincika source ɗin ƙwayar nan, wallahi wata daga kudu take tahowa da yawa, inyamurai suke yin ta. Inyamuri, inyamuri ya je ya ƙero ƙwayarsa, ya shigo da ita Kano, ya kawo ta Jigawa, kuma a bashi maƙudan kuɗi. Idan ka ga tarin ƙwayar ta miliyoyin, tarin ƙwayar ya ce wannan ta miliyan 200 ce. Akwai ta gida da ake yi, akwai ta bature, ta ƙwaya dai da ka sani da zaka jefa, akwai ja, akwai fara, akwai baƙa. Wallahi muna zaune a nan, wasu foreigners da 'yan ba 'yan jihar mu ba su je su yi abin su kawo mana. Kuma yau inda za ka je ka gidan kurkukun, ka je ka gani, ko inda aka kama 'yan ƙwayar, ba za ka ga 'ya'yansu ba. Mu ne ake kawo, da yake mu ne dabbobi. Sannan da tasirin 'yan siyasa marasa manufa, ɗan neman jam'iyya, ɗan neman ƙuri'a, ɗan neman a zaɓe shi, sun yarda su kashe ko nawa ne su sai wa yara ƙwaya su sha. Na rantse muku da Allah, lalacewar samarinmu matasa akwai hannun 'yan siyasa, gurɓatattun 'yan siyasa a ciki. Su suke sponsor da suke ɗaukar nauyi. Saboda za a ce ka sha ƙwaya, ka ɗau makami, in wani ya zo ɗan adawa ka sare shi ko kai kaza. Wani babban mutum yana neman kujerar sanata ya gaya mini wata rana. Ya ce, malam, duk wa'azin da kuke muna ji, amma ku yi mana haƙuri, yanayin ƙasar ne haka yake. Ya ce in za mu fita kamfen dole sai mun nemo yaran nan, don su za su buɗa mana hanya. Ya ce wallahi malam, 'ya'yanmu suna Ingila, suna Amerika, suna Canada, suna kaza, suna kaza. Ya ce wannan 'ya'yan talakawan dai su ne. Ya ce wallahi drum drum, bokiti bokiti muke jika musu ƙwaya. Ya ce kuma mamakin da za ka yi malam, ba kuɗin arziki ko kuɗin kirki yake ba su ba. Bokiti bokiti sai kun sha kun ƙoshi, ƙwayar za a zuba tukun sai ta yi ja ko sai ta yi kore. A ɗirka a sha a ƙoshi, Sannan a ba da makami a fita. Yasa in suka wuce gaban motocin nan na 'yan siyasan nan, kuna gani, ba sai na sharhi ba, kuna gani akwai mai wucewa mai sa su a gaba, akwai waɗanda kuma 'yan shara ne 'yan baya. Ana sane, ga motar 'yan sanda, ga motar 'yan daba. Wallahi mutanen nan sun zalunce mu, malam. Wallahi sun shiga hakkinmu wallahi. Kuma yanzu wanda yake wannan, wai shi zai zo mai maka ihu ya ce wai ka zaɓe shi, wai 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 yana son ka. Ya ba wa ɗanka ƙwaya, ya mai da shi mahaukaci, ya tura ɗansa Ingila, ya mai da shi cikakken mutum. Ya tura ɗansa Amerika, ya tura ɗansa Canada, ya tura ɗansa Dubai. Ya bar ɗanka yana shan ƙwaya, wani an sare kunnensa, wani an sare kafaɗarsa, wani yatsunsa guda biyu ne, wani gurgu ne, wani dingisawa ke, wani kaza, wani kaza. Ya kamata samari matasa ku yi zuciya, ku nuna damuwarku akan wannan wulakanci da ake muku, da rena muku arziki, da rena muku tunani. Ku mai da kanku mutane. Ba wanda suke son ku irin malaman addini. Su ne za su ce ku bi Allah, su haɗa ku da Allah, ku samu ‘yanci, ku samu tsira, ku samu girma. Amma duk wanda ya bari aka mai da shi ɗan daba ko aka mai da shi ɗan ƙwaya, an gama kashe rayuwarka. Kai yanzu za ka so a ce, ko ɗanka zai so a ce bayan ya girma a ce nuna babanka, ce babanka shine mashhurin ɗan daba a wannan unguwar, ko babanka wani babban ɗan ƙwaya ne? Akwai ɗan da zai alfahari da wannan uban? Na rantse da Allah, ko ka haifi ɗan yana zuwa masallaci, in ba sa'a ba, Allah sai ya tsine maka albarka, sai yayi Allah ya isa da ya fito mata ƙarƙashin ka. To haka abin yake gudana. Da haka ƴan uwana, ku haɗa kawukanku, ku zauna lafiya. Wa tasallahu, ku ɗauki ainihin wato makami na yaƙi da jahilci, bisilahil ilmi. Ku yi ilimi, ku yi karatu, ku je makaranta ta addini, ku je ta boko. Bokon nan ku yi shi da sunan Allah da gaske. Kan wanda ya zauna a gindin bishiya bayan zuwa makaranta, akwai damuwa. Ku tafi karatu. Karatu ko baka da kuɗi zai sama maka yanci, zai saya maka daraja a cikin al'ummarka. Idan ba ku yi karatun nan ba, za ku ga ofisoshin ku nan da shekaru wasu za a kawo baki, su za su riƙe ofisoshin ku. In ba ku yi karatu ba, za ku ga wulaƙanci. Ku shiga soja, ku shiga ɗan sanda, ku shiga custom, ku shiga immigration. Ƙasar ku ce, ku shiga ba. Kar ku yi bacci, ku miƙe, ku farka, ku tashi, ku yi sana'a. Ƙasar taku ce nan gaba. In kuka bari suka kashe ku da faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe da shaye-shayen ƙwayoyi, to sun gama kashe future ɗinka. Total condemnation of your future. An yi condemning future ɗinka, an lalata ka, an kar ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawarin taimakon dukkan wanda ya tsaya akan gaskiya, kuma Allah zai taimake ku, ya ku matasa. Damar rayuwar ɗan adam Allah ya raba ta kashi-kashi, kuma kowane kashi yana da abin da Allah yake kaddara wa ɗan adam zai. Akwai marhalatu aljinana, lokacin da mutum yake cikin cikin uwarsa, yana jariri, yana cikin cikin ɗan tayi kenan. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatu fi butuni ummahatikum. Lokacin kuna ajinna, kuna cikin, wato kuna yan tayi jarirai, Allah yana kula da ku. Ubangijin da ya kula da kai kana cikin cikin mahaifiyarka, ba ta baka nono, Allah yake shayar da kai, yake ciyar da kai, sai ya barka bayan ka girma bai kula da kai ba. Akwai lokacin at-tufula wasiba, lokacin da mutum zai zama jariri ya fito, sannan ya zama yaro mai rarrafe, yana ainihin tattakawa. Wannan lokaci na at-tufula wasiba, tun daga haihuwar mutum har lokacin da mutum zai balaga. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dinu kama sta'adana alladhina min qablihim. Sai kuma marhala ta gaba ta uku, ita ce marhalatul ashud, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Wannan matsayi ne na bayan mutum ya balaga. Mataki na gaba shine wato a marhalar ta al-ashud. Wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu, ya ce wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah ya ce wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta Ya bulugha ashudda, wannan lokacin ake nufi. To sai marhala ta kusan ƙarshe, ita ce marhalar shaykhuka. Shaykhuka, lokacin da mutum zai zama shaykh. Shaykh ana nufin tsoho mai shekaru, ba shaykh na malami mai ilimi ba. Ana nufin wanda ya shekaru, ya tara shekaru da yawa. Malamai sun yi saɓani daga yaushe mutum yake zamantowa shaykh, daga yaushe. Wasu suka ce tun daga mutum ya yi shekara 50, to ya shiga matakin gangarawa, ya fara haɗa kayansa, shi da kuka ke. Wasu suka ce a'a, wasu sun ce tun daga 40 ma, da sauran maganganu na malamai. Don wannan shine akhir marahil, akhir marahil, mataki na ƙarshe. Daga nan ne mutum yake fara manta abubuwa, daga nan ne ƙashinsa yake fara gajiyawa, daga nan ne idan dogo ne yake fara sunkuyawa, ake samun ajis, ya kasa cin wani abu da ya saba yana ci, likita ya tsoratar da shi, ka riƙa samun bacci kana hutu, zai tsufa zai zo maka, ba zai zo maka, sai haram. Dama asalin akwai ajas, akwai haram, akwai ta'af, akwai kharaf, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani: wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Mutum zai tsufar da wato zai zama khari, ya rushe gaba ɗaya, ya tsufa, ya gaji, har ya zama yana kashi a wandonsa bai san yayi ba, yana fitsarin kwance kamar yadda ɗan ƙaramin yaro yake, sai an kai shi banɗaki, sai an kwantar, sai an ɗaga, amma ya ƙi mutuwa. To irin wannan lokaci, to lokaci ne wanda yake ba shi da daɗi. An yi yarinta, ba a ci moriyar yarintar ba, an wahala, kuma gashi tsufa ma ya zo, ka wahala, ka wahalar da mai jinyarka. Irin wannan su ne za ga ana Allah Allah su mutu. Sai ka ji ana a ce Allah ya ɗauki ran Alhaji, sai ka ji jikoki suna alhamdulillah ya cika da imani, ma'ana alhamdulillah ya tafi. To baya komai, baya cefane, sai dai a kawo masa. Sannan kuma ɗakin su sai an shigar da shi, kullum warin kashi, kuma gashi kullum sai ya ci abinci daidai gwargwado, kullum ana yawon asibiti, ana ta kashe masa kuɗi. Tsoho baya iya zuwa masallaci, ba a iya zaman hira da shi, wani ma ya makance, wani ma kurmantaka ta same shi. Wala ko tsohon da Allah ya jarabe shi baya ci baya gani, ba ji ba gani, ga bala'in tsufa, kuma yana da rai. Allah wato da iko irin nasa, haka ake ta fama da shi, sai haƙuri. To irin wannan mutum ba a so ya kai wannan lokaci. To sai marhala ta ƙarshe ta biyar, ita ce marhalatu nihaya, ita ce al-maut, nihayatu kulli nafsin kenan. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai ce ta dandane mutuwa. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kamar yadda Zuhair ibn Abi Sulma yake faɗa a cikin kasidar Sabanar Su'adu: wa kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a manqul ko Mahmud. Wata rana sai mutum ya kai ga wannan. To su samari kashi uku ne. Malamai sun kasa samari kashi uku: saurayi mustaqimi, saurayi munharifi, saurayi mutahayyiri baina baina. Saurayi wanda yake kan hanyar addini, mustaqim, wanda shi ake so ka zama a cikin wannan lacca da ake bayani. Saurayi munharifi shine saurayin da ya kauce, ya juya baya, wanda shi ake so ka guje shi, kar ka zama irin wannan a cikin wannan lacca. Akwai ɗan saurayi baina baina, yan 50-50, yau ana masallaci, gobe ana gidan kiɗa da rawa, yau an je gurin karatu, gobe kuma an ji shi a gidan ƴan luwaɗi. Allah ya sauke. Akwai irin wannan, su ma suna nan zaman su kenan, yan rana da inuwa kenan, ashabul jannati wani lokacin, kuma ashabul shimali wani lokaci. Allah ya kiyaye. Shi saurayi matashi mustaqimi, wanda shine dalilin yin wannan lacca, yaya saurayi zai zama mutumin ƙwarai? Shine sifantu da waɗannan sifa da za mu yi bayani a taƙaice. Ya zama muminin bi ya yi imani da addininsa, kuma yana son addininsa, ya gamsu da addinin musulunci, sannan kuma yana ainihin kishin addini da shari'a, yana ganin cewa rabautarsa shine ya riko da abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce. Shine saurayin da yake yattabi'u rasulahu sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi wa amali, mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukansa, Mai bin annabi kuma cikin maganganunsa, fi'lan wa tarka. Shine wannan saurayi da baya wasa da sallah. Insha Allah in ka je masallacin unguwarsu zaka gan shi. Insha Allah idan ka je masallacin juma'a su zaka gan shi. Yuqimu salata ala alwajhi al-akmal bi qadri ma yastati'. Yana yin sallah, cikakkiyar sallah, kuma sallah mai kyau a bisa iya gwargwadon abin da zai iya. Shine wannan saurayi da in Allah ya bashi wadata yana ba da zakka, ba shine ɗan kasuwan da in ya daina ɓoye kuɗi baya ba da zakka ba. Saurayi mustaqimi shine mai azumi, yana kula da azumi, bai mai yin fashin azumi ba. Ko kun san yau a garin nan malam akwai yara matasan da ba su azumi da Ramadan, ba uban da zai musu magana. Wani ya ce wallahi malam a fili wane yake cin abinci, ko ya fito da yalan bello, ko ya siyo biredin su ya ci, baya jin kunya. Idan ka shiga kasuwa akwai masu wannan, idan ka shiga tasha akwai masu wannan. Yara samari matasa ba su azumi, da ana jin tsoro amma yanzu ba a jin tsoron kowa. Zai ce baya yi dan abu kazan ka bai yi din ba sai ni. Wani ce ake shi ba zai iya ba, amma ya zauna kawai tun da safe har dare bai ci abinci ba, shi ba zai iya ba. Ubansa bai sai masa magana ba, ballantana uwarsa kam Allah ya ji kanta, ballantana dan unguwa ko wani malamin unguwa ko wani makoci ko kawunsa ko babansa. Akwai wanda ba su azumi. Kuma a garin nan mun sha faɗa muna maimaitawa, akwai masu dafa abinci da rana da azumi suna sayarwa. Akwai hotel hotel da gurin abinci da suna yin abincinsu ko da watan Ramadan ne. Wanda a ya kamata gwamnati ta ba wa 'yan hizba aiki, ta taimake su, ta karfafe su da abin hawa, ta karfafe su, ta ba su fawa, ta yi musu uniform mai kyau, ta ba su allowance mai kyau, ta taimake su su rinka zaga gari. Duk wanda aka ga tana dafa abinci ko a kasuwa ko a wani wuri, to a taka mata birki, a kama ta, a ɗaure ta, a ce mata nan garin musulunci ne, a daina yin abinci. Saboda in ba sun fita sun samu inda ake cin abincin ba, ai ba za su karya azumin ba. Wallahi malam zaka je ka tarar da gurin mai abinci tana ta ba da abinci da Ramadan. Na yi mamaki, ni da ban yadda ba, na tura wani dan hizba ta, ya ce malam bari in je dubo ma ka gani. Yace kasuwa kaza akwai kaza, kasuwa kaza akwai da sauransu. Kuma masu abincin ba fa arna ba, musulmi. An rena Allah, an rena dokar Allah, an rena shari'a, kuma ba wanda zai ga ana saba Allah ya faɗa. Tunda ba wata siyasa wani aka taba ba, da jam'iyyar wani aka taba to wataƙila da wani zai magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine wannan saurayi da yana kula da waɗannan nauye-nauye waɗanda Allah ya ɗaura masa. Yakan je hajji in ya samu kuɗi, yakan je umra in ya samu dama, yana hana kansa an shahawatihi wa ladzatihi, yana hana kansa sha'awarsa da ɗanɗano da abin da yake so. Sannan kuma yana kira zuwa ga hanyar Allah. Shine wanda yake yin karatu in ya samu dama, ya yi ilimi har ma ya zama mai da'awa. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Shine wannan saurayi da yana umarni da kyakkyawa, ya hani akan mummuna. Idan ya ga mummuna abu a unguwa yana hanawa. Suna kafa ƙungiyoyi na hana barna a cikin unguwa. Irin wannan samari su ake so. Masu kafa ƙungiyoyi na taimakon marayu da gidan yara, irin wannan samari ake so. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhum al-mu'minuna wa aktharuhum al-fasiqun. Manzo Allah ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Shine wannan saurayi wanda kullum yana maganan gaskiya, ya qulu sidqa wa yaqbalu sidqa, yana faɗan gaskiya kuma shi gaskiya yake karɓa. In dai za ka yi mu'amala da shi ko a shago ko a kasuwa ko a makaranta ko a unguwa, in Allah ya so da wannan yaro za ka ga matashi ne mai gaskiya, ba a tuhumarsa da ƙarya, baya ƙarya, baya sharri. Saboda al-sidqu yahdi ila al-birr wal birru yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yata'ahadu as-sidqa ko yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Yaro ne matashi da yana son alkhairi ga musulmi, za ga yana da zumunci, yana gaida iyayensa, yana gaida ƙannen iyayensa, yana gaida yayyen iyayensa, yana mutunta manya a unguwa, yana mutunta mata, yana mutunta manya, yana mutunta ƙanana, yana mutunta abokanansa, baya cikin hayaniya, baya riƙon makami, baya shan wiwi, baya shan taba, baya luwaɗi, neman maza, baya in mace ce bata musahaka neman mata, bata barna, ba ita ce yar TikTok yar rawa ba, ba ita ce yar bayyana tsiraici ba, ba ita ce yar Facebook wanda take zuwa ta bayyana hotonta da kirjinta Tana ɗaukan hoto, tana kaɗa jikinta, tana cewa ga ta nan a haɗu a comment section ba. Ba irin wannan lalatacciyar ya ba, ba ita ce yar kirki ba, saliha ba. A'a, wannan mace ce mai tsoron Allah, yar islamiyya, yar jami'a, tana da karatun boko, tana da karatun addini, ta kare mutuncinta, ta kare mutuncin iyayenta, ta kare mutuncin unguwarta. Ba za ta jawo kanta zagi ba, ba za ta jawo kanta da danginta zagi ba, ba za ta jawo kanta bala'i ba, kuma ba za ta zo ta yi kwantai a gari a gagara aurenta ba saboda kowa yana jin tsoron cewa fasika ba ce ba. Ba irin wannan ba. Salihar mace, qanita, mu'mina, sadiqa, amina, amintacciya a addininta, amintacciya a zamantakewarta da 'yan uwanta da abokananta. Irin wannan saurayi da muke so shine zu khuluqin wa din, mai ɗabi'a mai kyau, mai addini, muhaddabul akhlaq, yana da kyawawan ɗabi'u tataccu, mustaqimud din, addininsa a tsaye, layyinul janib, mai sauƙin sha'ani, rahbus sadr, mai buɗaɗɗen ƙirji, karimul nafsi, yaro karimi, tayyibul qalbi, zuciyarsa mai kyau, saburun mutahammilun, mai haƙuri, mai juriya, hazim, mai azama ne, la yudayyi'ul fursa, baya wasa da opportunity. Duk inda ya samu dama ta neman kuɗi ne yana nema, ta yin ilimi ne yana yi, ta yin sana'a ne yana yi, ta kyautata wani ne yana yi. In dai ya samu dama yana ƙoƙarin amfani da shi. Saurayin da baya rinjayar da atifa, son zuciya, ya sa ya je ya abun kunya, abun baƙin ciki, an kama shi ya saci batirin mota, an kama shi ya tsallaka gida yana satan batirin sola, an kama shi yana karya rodi a anguwa an yi gini. Ba irin wannan saurayi ba. A'a, baya satan takalmi a masallaci, baya sane, baya zare waya, ba dan kwacen waya ba ne, ba dan daga ba dan zanen ba ne, ba dan zaren ba ne, ba dan ɗauke ɗauke ba ne ba, ba dan sa ido ne akan kayan da ba nasa ba. Wannan saurayi za ga abin da ya dame shi shi ya dame shi. Mutum ne mai mutunci, mutum ne karimi, mutum ne mai kunya, mutum ne mai daraja, mutum ne mai sallah, mutum ne mai ainihin wato taka tsantsan a rayuwarsa. Irin wannan saurayin shi ake so. Gashi nan da kwalliya, gashi da ado, yana gyara jikinsa, yana kare mutuncinsa, ya amalu bi hikmatin wa samt, yana da hikima, yana da shiru shiru, yana kamewa, ga kuma kyautata aiki idan kan ɗauke shi aiki. Baya makara wajen aiki, baya son zuciya, baya satan kayan wajen aiki, baya ha'inci. In malamin makaranta ne, baya yaudara, baya neman mata, baya wasa, baya duk abin da zai taɓa mai mutunci. Sannan kuma duk abin da ya samu na dama to yana amfani da wannan dama. Irin wannan sifofi jama'a su ne malamai suke bayani akan saurayin da yake so ya rayuwa rayuwa mai daɗi, mai sana'a, mai aiki, baya zaman banza. Saurayi idan ka tashi, kar ka yadda ka gadawa kanka kaskanci. Kana garin Kano ka zauna baka aiki baka sana'a, ina bai yi ba. Idan kana so ka gane cewa Kano garin albarka ne, tun daga asuba in ka tashi ƙarasa can ƙarshen Mariri, wace unguwa ne ta ƙarshe, Gwangwan ne ko ina ake cewa a can ƙarshe, ka je ka tsaya ka gani, ka ga mamaki irin adadin motocin da suke shigowa da babura da masu kekuna suke shigowa Kano. Duk ƴan ƙauye ne gaba ɗaya masu tahowa daga gaba, dukkansu a take za su shiga Kano. In kuma yamma ta yi, ka daɗa dawowa ɗaya hannun dawowa ka zauna, sai ka ga suna dawowa, sun shiga a cikin Kano suka nemi cefane, a cikin Kano suka nemi masarar da za su ci, a cikin Kano suka samu kwanon shinkafa da za su kai wa iyalinsu, a cikin Kano suka nemi kuɗin makarantar 'ya'yansu, a cikin Kano suka nemi kuɗin yadin da za su ɗinka wa 'ya'yansu a sallah. Ashe ana shigowa Kano a nemi arziki. Yaya ɗan cikin garin Kano ko ɗan Hoto ko ɗan Mandawari ko ɗan Agundi ko ɗan kaza ya zauna wai bai da aikin da zai shiga kasuwa, je ka gurin sana'a, ga ayyuka a unguwa nan ana yi, ga abubuwa na buɗewa na ci gaba a cikin unguwa, kana zaune za a yi ta kawo ma kuɗi kawai. Hanyoyin samu da yawa. Kar ku yadda ku zauna ba ku aiki. Idan sun ga ba ku aiki shine za su mai da ku wato sojojinsu na siyasa, 'yan daba. Amma yanzu duk yaron da yake da shago za ka gan shi akan mota yana ihu yana wallahi sai wani ya bar shagon sai ya hau kan titi yana riƙe da adda an bashi barandan yana wallahi sai wani, shagon sa rufe, ba zai yi ba. Yaro dan jami'a da yake karatu ya yi semester ta kaza ta kaza, yana neman mu'addil ɗinsa, yana neman ainihin darajarsa ta ɗaukaka, za a gan shi a titi? A'a. Yaron da yake da shago a kantin Kwari, ko yana yaron wani a Singa, ko yana yaron wani a Ƙofar Wambai, ko yana aiki a asibiti, ko yana aiki kaza, zai zo Ya je ya bi waɗannan mutane a bashi ƙwaya ya je yi ihu akan uban wani? Zai yi? To daga cikin dalilin da yasa 'yan siyasa suke mugunta ba sa ɗaukan yara aiki, akwai wannan manufar. Wallahi mun gaya musu, muna maimaita musu, kuma gashi a fili muke faɗa. Ku ɗauki yaran nan aiki inda gaske ne. Wani ya ce idan mun ɗauke su aiki, to wa zai tsaya mana a titi? A ai lissafin sa haka ne ai. In ya ɗauke ka aiki ya kai ka Abuja ko ya kai ka Lagos ko ya kai ka wani kamfani ko ya kai ka wata ma'aikata babba, wa zai zo ya tsaya masa a titi ya mai ta'addanci ya ci zaɓe? Afala taqilun? Ba ku hankalta ya ku matasa? Ku daina bari ana amfani da ku ana biya wa wasu buƙata. Ya ɗora ka akan mota kana ihu, baka ci abincin kirki ba, in an zo ba da kuɗin sai a watsa muku kamar yadda ake watsa kaji. Sai kun zaɓe shi ya ci duk kuɗin kwalbatin ku da kuɗin titin ku da kuɗin makarantun ku, kuɗin hanyar ku, sai ya buɗe akawun sai ya rinka danna su, wani a Dubai, wani a kaza, wani a kaza, ko ya rinka sayan kadarori yana ɓoyewa. Ku ƙare cikin talauci. Iya abin da zai muku in ya zo shi daga Abuja ko ya zo daga kaza ya zo gaishe ku ko kuka zo gaishe shi, shikenan sai ɗan zaki wani abu sai ɗan watsar. Na rantse da Allah akwai wanda ba sa shigowa sai da daddare. Akwai wanda za su fita suna da mota, ƙaramar mota tinted glass, ciki za su shiga saboda kar ku dame su. Yanzu ai ba su buƙatar ku. Lokacin suke buƙatar ku suna son ƙuri'ar ku, suna fitowa fili su yi ihu, ku gansu kuna shafa su kuna gaggaisawa da su. Idan an gama zaɓe kuna kallon su? Akwai wanda yake neman ya gansu akan kari? Ku yi haƙuri, na san ba za ku ji daɗi da abin da ake faɗa ba. Muna so ƙasar ce ta gyaru. Ta gyaru muke so, ba wai a ci gaba da zama da rayuwa irin ta danniya, ta rashin tsoron Allah da jin ƙai da tausayi ba. An kashe mana yara, an lalata mana tunaninsu. Na cikin garin an bar su, an haɗa su da ƙwaya, an haɗa su da barandami, an haɗa su da kibiya, an haɗa su da wuƙar suka. 'Yan ƙauyen kuma an je an ba su bindiga, an mai da su bandit. Ka duba wani kaso na zalunci mana. Yaranmu na cikin garin da muke kwana tare da su, maimakon a mu mu kwana lafiya, shi ma ba a mu ba. An ba su ƙwaya sun sha, an ba su barandami, an ba su wuƙa, an ba su zarto, an ba su kaza, an ba su wilin keke. Kalli wilin keke fa. Ka san wilin keke inda kacan nan take hawa? To shi ba yaro zai je ya sa wa rodi dogo haka, yana riƙe da shi, duk wanda ya same shi ya tsara masa a kai, sai ya raba ka gida biyu. Free will ko? To shi fa da shi fa makami ba. Rodi, ranki, ko ma me dai kun gane me nake nufi da Allah. Yanzu wannan 'yan birni kenan. 'Yan ƙauye kuma kun san me rabon da aka ba su? Sai aka je aka tattare su, sai aka koya musu ta'addanci. Aka ba su uniform ɗin soja. Aka ba su bindiga, aka koya musu yin bindiga, aka koya musu yin bom. Ka kasa gane yaushe ake wannan abu. Duk samarin ne mu an ɗebe mana su. Wanda suke zuwa masallaci, suke zuwa jami'a, suke karatu, su kuma an sa musu ido. An ce masu tsananin addini. To yanzu idan al'ummar nan ta ci gaba da rayuwa shekara 30 ko 20 ko 40 masu zuwa, kuna ji akwai wani saura? Duk wanda da ta fitowa za su yi gaba ɗaya, duk tafiya za mu yi. Ƙasar gaba ɗaya za ta dawo hannun yaran nan ne masu tasowa. Kullum abin da muke faɗa, idan aka bar yara samari matasa suka lalace, daidai yake da an rusa future, mustaqbal, shekara 50 na Najeriya, shekara 70 na Najeriya, shekara 100 na Najeriya. Duk shugabannin da suke shugabantar ku, daga shugaban ƙasa har gwamna, kusan majority sun yi asiya. Majority Allah, shekarunsu bai kamata su hau kujera ba, ya kamata su zauna a gida. Ko ba haka ba ne ba? Waye ya kamata ya riƙe ƙasar? Ku ne yara matasa wanda kuna da shekaru masu yawa nan gaba, kuna da ƙarfin ƙwaƙwalwa, ƙwaya bata lalata ku ba, ku nemi mata ba, ba ku sha giya ba, ba ku yi kaza ba, ku yi kaza ba. Ku ne ya kamata ku yi. To yayin da kuka ƙi ku yi wannan abun, to dai a hankali a hankali za su kashe ku ta ƙar. Sun kashe ku ta ƙar. Ba wata gwamnatin da za ku zo ku hau. Akwai wani ɗan ƙwaya a cikin ku da ya sai zama Dangote ko BUA? Kana shan ƙwaya, ai baka biyo hanyar Dangote ko BUA ba. Kana shan ƙwaya zaka ji ka zama Abba Gida Gida? Wallahi bai sha ƙwaya ba. Na rantse da Allah da ya sha ƙwaya da bai zai zo wannan gurin ba. Kana shan ƙwaya zaka zama sanata ne?
Kana aikin dabanci, ka daga ka zama ɗan daba, kuma ka zama kana da wannan kujerar, ka zama ɗan daba kana kuma ka zama limamin masallaci ko malami mai wa'azi. Sun kashe ka ai, sun kashe tunanin. Ƙwaya kashe ƙwaƙwalwa take, ƙwaya hana gane karatu take yi, ƙwaya lalata mutum. Ƙwaya fa a ƙarshe abin da ƙwaya za ta yi maka, in ta maka mutunci bata kashe ka ba, sai ta mai da kai mahaukaci. Wallahi alazim, mahaukaci sai dai aure ya tara mata da yaya. Kai da ka zama mahaukaci, ɗan daba mai kakkashe mutane, wanda ka kashe uban wani, ka kashe yayan wani, kai kanka ranka ba ko bayan ka tuba ma neman ka ake yi. Ƙwarai kuwa. To ka zo unguwa ka sari yayan wani, ka kashe ƙanin wani, ka kashe uwar wani, ka yi ta'addanci, sai daga baya ka zo ka ce wai ka zama Ustaz, wai ka tuba. Wani zai ƙyale ka? Kuna sallah sahu guda ya ka kashe mai uba, tun yaushe zai tsare ka a wani lungu ya dankara maka rodi ya halaka ka? Ka jefa kanka bala'i. Ko da fa ka tuba tsakaninka da Allah, dole sai dai ka bar garin da kake rayuwa. Wallahi malam, ba karamar illa suka yi mana ba. To sai ashabul munharif, saurayi na biyu wanda ba a so, abin ki, wanda ya kauce a aƙidarsa. Na farko dai bai da aƙida. In an zo magana musulunci bai ma san me aƙida ba. Musulunci in aka ce bayani, wallahi bai zai iya ba. Wani ya shiga malam motocin nan masu zuwa Enugu, masu zuwa Onitsha, sai wani inyamuri, sai suna zaune a kujera haka, sai ce, "Please, can you explain what is Islam for me?" Ya tambaye shi, da Allah, saurayi ne, ya ce, "Da Allah, kai na ga musulmi ne, na ga kana sallah, ko za ka iya mun bayanin meye musulunci?" Ya ce, "No, Islam is simple. No, Islam is simple." Ya ce, "No, what is Islam?" Ya ce, "Islam is Islam. And it's very simple, no any problem. Islam is good." Ya ce, "Meye Islam?" Ya ce, "Please explain, convince me. I want to be a Muslim. What and what can make me a Muslim, a good Muslim like you? What is Islam?" "Oh, Islam is very good, Oga. It's good." Okay, ya ce mai ta masa, "It's good, it's good, it's good." Ka san me? Bai je makaranta ba. Ya muku asara ba kaɗan ba. Wallahi tallahi. Yar islamiyyar da ake a anguwa, bol ta hana shi zuwa. Ɗan darasin da ake magariba da isha'i a masallaci ba zai zo ba, amma zai zauna a bakin titi yana danne dannen waya. Ya lalace. Bai san ba akwai lokacin da za a buƙace shi. Wallahi wani yaro ɗalibi na ya ce mun, "Akramaka Allah, Allah ya sani mun yi kuskure." Na ce, "Mutumi na, me ya faru?" Ya ce, "Wallahi malam, na gama digiri, na gama Bayero, an tura ni NYSC wata jiha a kuɗin nan. Muka je muka haɗu corpers, aka zo ana neman waye za a naɗa liman. Wancan a ɗan gari kaza ne ba tsammani, wancan da aski ya zo, wancan da kaza ya zo, wancan gajeren wando yake sa, wancan kaza. Sai aka ce, 'A no, there's one from Kano.' Suka ce, 'Oh, yake Kano is religious state. Kano, Kano, okay, oya, oya, brother Kano, from Kano, who are you?' Ya ce, 'From Kano, from Kano.' Sai aka ce, 'You are our imam.' Wallahi malam, ka san me yasa aka Nana shi limanci? Kawai daga Kano yake. Kawai ai abin da suka ɗauka yan kudu, duk wanda yake Kano to ya iya Qur'ani kuma ya iya hadisi, sannan yana da ilimin addini. Ideally abin da ya kamata ya zama kenan. Saboda in mun tashi muna da islamiyya a unguwa. To yaron ya ƙi yi. Ya ce malam, ya ce, "Who?" Aka ce kai. Ya ce imam. Ya ce no. Ya ce no imam. Ya ce a'a, shi ba zai liman ba. Kirista wala suka ce, "To wa zai yi? Ba wani mai dan dama dama sai kai." Yace, "Kuma wallahi malam, ni ne mai dan dama dama." Yace, "Wallahi malam, daga nan na fara tuno yan kula uzu bi rabbil falaki na da yan nasi na da alamtara ta." Yace, "Amma na ci da yatsa, ana taron MSS a BUK, wallahi ba na zuwa malam. Ana ta wa'azuka a wayata, in na ga malami ma yana karatu sai in ture kawai. Shi malam, da Allah a cikin hudubobinka, da Allah malam, ko za ka ɗan turo wasu in an yi photocopy?" Ka ce ai ba ka iya karanta su ba tunda baka je makaranta ba. Juma'a akan me? Ai juma'a malam, ai kwafas ne ai juma'a. Eh, Kuma haka aka bashi. Haka wani yaro shi ma ya ce min a China shi kuma abin ya same shi. A China. Ya ce malam, ni taimakon da Allah ya taimake ni, daman ni gaskiya a unguwarmu na haɗa kai da ladanin mu ina ɗan taɓa kiran sallah kaɗan haka. Ya ce to wallahi wannan ladancin malam ya taimake ni. Ya ce kuma tun da ni ladan ne, duk huɗubar da liman yake yi ina ɗan riƙe ya ayyuhan nas ittaqullah. Ya ce wallahi wannan gari. Ya ce wallahi tun da na riga na gane dukan su dinkim ne, ba wanda ya san me ma ake faɗa a larabci. Ya ce he in zauna da asuba, duk wata kalmar larabci da zan iya tuno ta he in rubuta ta kawai. Ya ce aya kuwa duk wacce na haddace ta, da wanda zan yi magana a kanta da wanda ba zan, kawai zan ta buga su ne a mumbarin. In lokaci yayi sai na ce daman to ba fassara, mai neman ƙarin bayani in an yi da sallah to ya tambaye ni. Irin wannan kaskanci da zaka gadar wa kanka, baka san inda zaka samu kanka ba. In ɗan kasuwa ne kai, haka ne. Idan ke mace ce, haka ne. Za ki iya auren babban mutum bai da addini, amma yana so ki taimaka masa da addini. Ki ilimi don ki taimaki wani. To shabi munharifi bai da aƙida, ga shirka, ga bid'a, in an ci rashin sa'a ya je ya fada ya tabarna, maghrur bi nafsihi, ya ruɗi kansa, sannan ya fada cikin zallat, kaskanci. La yaqbalu al-haqqa min ghairihi, baya karɓan gaskiya daga waninsa, yana da girman kai. La yabtani an al-batil fi nafsihi, yana aikata barna baya hannuwa. Anani, dan anani ne kawai, ba wanda ya sani sai kansa, dan ananiya. Fi tasarrufihi ka annama khuliqa lid-dunya wa khuliqat ad-dunya lahu wahdahu. Kai ka ce wannan saurayi kawai Allah ya halicce shi dan duniya ne kawai, kuma duniya shi aka halitta wa kawai, ba magana harkar lahira a cikin sha'aninsa. Yayi asara. Shabun anidun, mai girman kan tsiya, baya karɓan gaskiya, baya tausasuwa, baya murɗuwa. Iyayensa ma jin tsoron suke su yi mai magana, ko jin tsoron suke su yi mata magana. Sannan in yana barna ba a isa hana shi ba. Yana iya dukan ƙirji ya ce abin da na ga dama zan yi, akwai uban da ya isa ya hana ni? Ka san akwai su ba? Wallahi mutum sai ce ma a garin nan akwai wanda ya isa in nace zai kaza, akwai don abu kaza mutum a hana ni mana. Wannan shine shabi munharifi, yana cika baki, yana kumbura baki, yana alfahari da jin cewa shi wane ne, kuma ba a isa a tsoratar da shi ba. Ubansa bai da daraja idansa, uwarsa ba ta da daraja a idansa, yayansa bai da kima idansa, ballantana malamin unguwarsa ko limaminsa. Ba su isa ba, ba a iya tsoratar da shi. La yubali bima adaa min huquqillah, bai damu da abin da ya tozartar ba na hakkin Allah, wala min huquqil adamiyyina. Wannan saurayi munharifi bai damu da abin da ya tozartar na hakkin yan adam ba. Faudawi, ɗan hayaniya, ɗan ruɗu, bai da tsari, bai da alƙibla. Duk inda aka je ana aikin rashin gaskiya a tare da shi. Wato yamilu ma'a kulli riha, duk inda iska ta kada can yake tafiya, duk inda ake aikin banza yana can, yau ka ji shi a can, yau ka ji shi a can. Bai da ittizani fi tafkirihi, bai da seti a tunaninsa. Faqidul ittizan fi sulukihi, bai da tsari, bai da lissafi a cikin tsarin rayuwarsa, a cikin duk tasarrufinsa gaba ɗaya. Ga kuma ji da kai da jiji da ra'ayi, mujibun bi ra'ayihi, ka annama yajidu al-haqqa ala lisani. Kai ka ce gaskiya kawai a iya harshen sa ne, duk maganar da ya faɗa ita ce daidai, duk maganar da ba wani ya faɗa bai yarda da ita ba. Kuma shi yana ganin fa shi masumi ne min zalali, shi ba baya kuskure kawai, waninsa kuma shi ne yake kuskure. Shi kullum a sama yake, aluja ne, yana hango laifukan mutane, baya hango na wani. In an zo shaye-shaye yana gaba, in an zo bin mata yana gaba, in an zo dauke-dauke yana gaba, in an zo batsa yana gaba, in an zo rashin gaskiya yana gaba. Yana da hannu a cikin duk wata tsiya, in aka samu dama zai iya yi. To wannan akwai wata mamaki idan wata ƙungiya ta zo daga cikin gida ko waje ta ba shi maƙudan kuɗi ta ce zai kama ta'addanci. Wallahi samari, ina so na gaya muku, an yi lokacin da yanzu akwai waɗanda kiransu ake a waya, a zo a shiga ɗaki a tattauna da su, a rinƙa sake musu kuɗi, ana sa suna abubuwa na ta'addanci da rashin mutunci, rashin arziki. Idan an yi ta'addancin nan shine wasu ba za su samu kuɗi.
Idan aka zauna lafiya fa, gwamnati ba za ta cire kuɗin kwantar da hankali ba. Afala ta'qilun, ba ku hankalta, ba ku ganewa. Wani ya ce wai ku da kuke ta addu'a, ku malamai, kuna ce Allah ba da zaman lafiya a Najeriya. Wai in aka samu zaman lafiyar nan, mu kan mu me za mu ci? Ka san lissafinsa? Suna da wata abubuwa ne, suna da wani pipe ne da kuɗi yake gangaro musu. Wannan kuɗin baya zuwa sai in ba a da zaman lafiya. Har yanzu a Najeriya kuɗin da gwamnati take sakinsa babu lissafi, babu bin kadu, shine kuɗin tsaro. In dai an ce a ba da tsaro ne, za a ce duk abin da suka yi demanding za a bayar. Sai su zauna a teburi su kasafta. Maimakon su tsare mutane, sai su kira masu yin ta'addancin, sai su ƙara musu a cikin kuɗin da suka samu, ci gaba da harka. Akwai abubuwan da malam ba za a iya faɗan su a nan ba, ba za su faɗu ba. Ni bakina ɗin nan ya fi ƙarfi na, ban isa ba wallahi, amma ƙasa ta ce ina cike da baƙin ciki. In na kwanta na mirgina na tuno abu kaza, kamar in ji yaya, amma ba zai yi ba. Akwai abin da an gaya muku ma ba za ku gane shi ba. Ba wannan harkar ta rashin zaman lafiya, wasu sun ci a kanta, sun sha a kanta, sun gina gidaje, sun sayi jirage, sun samu rufin asiri a kanta a lokacin da jininmu ya zama yana yawo a titi. Kuma kowa ya sani, an sani. Amma mu yanzu a Najeriya an kai mu yanayin da Allah ya sauke. Muna magana akan makomar ƙasa akan kalla. Daga cikin illar da suka mana, sun ƙwace samari a hannunmu. Na kuma muku bayani. Samarinku, ya ku 'yan Najeriya, galibin samarinku ba hannunku suke ba. Yaronka yana gida, amma tunaninsu ɗan Ingila ne da Amerika ne. Yana ganin dabba ne kai da wannan wayar. Tunaninsu ya tsallake, sun tsaye tunanin. Ɗan ƙauyen kuma ga yadda aka kai shi. Wani da aka kama shi ya ce wallahi tallahi malam, akan gado na ga wani yana kwance akan kuɗi, miliyoyin kuɗi su ne gadonsa kawai. Kuɗin da za a yanka wani, a kashe wani, a ce a kawo, a ɗoro su a gwal, a ɗoro su a babur a kawo, ya ce wallahi akan su yake kwanciya. Kuma da safe ya ce mana shegen duka, ɗuɗɗura mana asirin, ce ku kawo kuɗi. Duk duniya ba inda ake wannan abun sai Najeriya. Da haka in suka bar ƙasar ta zauna lafiya, za ku haɗa kai, za ku yi tunani ku ca, to ai ƙasa kaza ta ci gaba, bai kamata mu ci gaba ba. Kaga wannan abun, kaga Ghana, kaga kuma Ghana, kana ganin Ghana, na rantse da Allah mutum bai isa ya gane musu wani abu ba. Kaga Nijar, Allah ya saka wa shugaban ƙasar Nijar da alkhairi, Janar Abdurrahman Tchiani, yana ƙoƙari kuma ya san sirrin 'yan ta'addan nan. Wallahi ɗan Nijar ba zai bari kai masa wannan. Sojan Nijar, ɗan sandan Nijar, za ka gan shi a daji su biyu su uku, rumfar su ma ta kara ce wallahi. Gwamnatin ba ta da kuɗin da za ta musu gini. Fitila irin ta solan nan suke riƙewa wallahi. Amma wallahi akwai zaman lafiya. Kuma duk uban da izo da mota wallahi sai sun bincike shi. Kuma duk wanda ba su yarda da shi ba sai sun riƙe shi. Kuma ba a wuce gate ɗinsu wai ƙarfe 2, ƙarfe 3 ba kuwa, ba zai yi ba. Yana zaune da koɗaɗɗen uniform ɗinsa, amma yana kishin ƙasarsa. Ni ko cikin illar da aka yi wa ƙasa ta yau, ɗan Najeriya ma an ma sa masa ma kai da kanka ma kana ƙin Najeriya. Yanzu duk wanda ya fi zagin Najeriya, ka duba intanet, 'yan Najeriya suka fi zagin Najeriya. Mu zagi ƙasar, mu tsine mata albarka, mu tsine wa shugabanninta, mu tsine wa gwamnati, mu tsine wa komai nata, mu tsine mata. Yaya mai wannan tunanin idan ya girma ya zama gwamna zai kishin jiharsa? A sai dai tattara kuɗin sai kai Dubai ya gina gidaje. Sai dai su ɗebe kuɗin su tafi Ingila su sai gidaje da Amerika. Sai ta yawo a sama kamar tsuntsaye kullum. In ya zo ya zauna a nan ƙasar ya sati 2 sai ce ka zafi ya yi yawa. A AC fa yake kwana, amma da ce zafi ya yi yawa gari, zai koma wata ƙasa can Eskimo, ana kankara yanzu. Sai je wata 2 a can, da kuɗin wa? Da kuɗin ƙasar.
Idan ya shiga matsi sai ya tafi gidansa na Dubai. Komai akwai, sai ɗebe iyalinsa ya su je su yi wata 2, wata 3. Ya manta da ku duk abin da kuke yi. Da kuɗin wa? Da kuɗin ƙasar. Noma ya yi tara kuɗin? A'a. Shago ya buɗe a kasuwa ya samu ya yi? A'a. Babu. Samari, ya kamata ku yi kishi, ku ji baƙin ciki akan wannan abin da ake a ƙasar ku, ku yi zuciya, ku zama mutanen kirki, ku riƙe ƙasar, don dole ƙasar sai ta dawo hannunku nan gaba, ko ana so ko ba a so. Dole ku ne matasan, dole ku ne za ku zama sojoji, ku ne 'yan siyasa, ku ne masu kuɗin, ku ne kaza, ku ne kaza. To burinmu shine ku zama mutanen kirki don gobe ko da muna kabari, Allah sa jikokinmu da tattaɓa kunnen mu su ji daɗin ƙasa. Ban sani ba, ana fahimta ta kuwa? Wala ji nake kamar zan fashe, kar Allah sa kar na fashe. Abubuwan suna da yawa ne. An ci mu da yaƙi, an gama da mu malam. Komai a baya. Bari in buga muku misalai. Yanzu duk yaron da ya karatu a ƙasar nan ya zama mai basira, mai ƙwaƙwalwa, kun san cewa sai shi ake a da shi waje? Duk intelligence ɗin mu, brilliant student namu wanda suka gama digiri, suna nan suna biya internet suna gani waye ci AAA, waye mai AB AB AB, waye ya ƙware a cikin likitan zuciya, waye ƙware a cikin likitan ƙwaƙwalwa, waye ƙware a cikin operation, waye ta ƙware akan gane doctor, waye ƙware akan kaza. Na rantse da Allah duk sai ake, sai kana zaune kawai za a turo maka ta email ɗinka, asibiti kaza a ƙasa kaza ta Turawa, ƙasar da take tsakanin ruwa da kaza da kaza, sun ɗauke ka aiki, kuma duk wata kaza kana da albashi dala dubu kaza, equivalent to 50 million na Najeriya. Alhaji zai zauna? Za a turo ma a ce ga visa kan kana so, ga ticket ɗinka, a ɗauki hoton katin gida a ce ga gidanka, this is your bedroom, sleeping room, this is your parlor, ga na baƙi, ga na yaranka guda biyu, ga na matanka, ga na kaza, ga mota ka ta hawa a ajiye. Kawai tun da ka yi jarabawa ka ci, kai mai basira ne, ka zo an ɗauke ka. Na rantse da Allah da yawa yaranmu suna ƙasashen waje suna aiki masu basira. Me yasa? Saboda shugabannin da ya kamata su inganta mana ƙasar mu sun kashe ƙasar. Su kansu in ciwo ya same su ba asibitin ƙasar suke zama ba. Wani ya ce ai duk wanda ba so yake ya mutu ba to kai ya tsaya a Najeriya a duba shi, ji wani. Na ce mu kan Allah ya cikin mu gaba ɗaya. Sun kashe asibitocin, sun ƙi su saki kuɗi su gina asibitocin. Asibiti kamar makabarta babu. Can aka gina, da haka da ya tara kuɗinsa zai je a duba shi a can, ya ciro dalolinsa, ya ciro ainihin kuɗaɗensa masu kuɗi a masu kauri, ya je ya biya buƙatarsa. Idan yaro ne injiniya ne, sai an ɗauke shi a wani kamfani. Akwai yaran mu suna ƙera motoci, akwai yaran mu a kamfanin kuɗi, akwai yaran mu a kamfanin nukiliya, duk 'yan Najeriya. Ƙwararrun likitoci a duniya akwai 'yan Najeriya, ƙwararrun injiniyoyi a duniya akwai 'yan Najeriya. Duk wani abu da ka sani na ƙwarewa, wallahi akwai 'yan Najeriya ce. Amma yara ne matasa wasu wallahi ko aure ba su ba. Me yasa suka tafi? Ƙasar ce bata zama suitable ba. Ba goyon bayan su nake yi ba, amma sun samu albashi mai ƙarfin da zai iya canja rayuwar ubansa a wata ɗaya. Yana ɗaukan wannan maƙudan kuɗin sai ga cewa dan me zai zauna. Wani ma kuma gwamnatin ne ta ba shi scholarship, ya je karatun ya dawo, kawai aka yi mai hanya kawai ya tafi wata ƙasa. Suna can suna da 'ya'yansu da jikokinsu takkunan, kuma suna kallo na yanzu haka suna ci na. Wani ya ce, malam, duk abin da kake faɗa fa duk muna jin ka. Na ce ai na san kuna ji na. Ka ce to malam wa zai dawo? Na ce wallahi ni ma tsautsayi ne zaunan da abin da na faɗa ne daidai, Allah shi babu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana afuwa. Ina da abubuwan da nake so in faɗa da yawa da shawarwari wa samarinmu matasa, amma babu lokaci. Saboda ai akwai irin waɗannan a kusa da ni. Kun gan su? Kun ga farin gemun nan? Yawwa, in na matsanta sai ga ya ɗan yi collapsing kaɗan. Amma da ni da ku ne kar ta san kar za mu yi ta bugawa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kai haƙuri, ba fa mutuwa nake gayyato maka ba. Insha Allah malam, bi idnillahi ta'ala zaka riga ni tafiya.